Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allah a wannan bidiyo namu na yau za mu yi muku bayani akan lot, wato adadi, adadin da mutum zai shiga kasuwa da shi. Mutane da yawa suna ganin lot ɗin nan ba su san amfaninsa ba, kawai suna shiga kasuwa anyhow. Shi isa mafi yawancin 'yan kasuwa, musamman waɗanda suka fara trading farko-farko, suna yin asara sosai. To saboda ba su san yanayin wanne adadin lot ya kamata su shiga kasuwa da shi ba. Tunda da shi wannan lot ɗin ya danganta da jarinka. Idan kana da jari da yawa shine za ka sa lot da yawa. Idan kuma jarinka matsakaici ne, akwai lot ɗin da ya kamata ka sa, wato matsakaicin lot. Idan kuma jarinka kaɗan ne, ɗan ƙaramin jari ne da kai, to shi ma akwai yanayin lot ɗin da ake so ka sa, ko in ce adadin lot ɗin da ya kamata mutum ya sa. To mutane da yawa ba su sani ba, suna shiga musamman tunda idan kai installing na MetaTrader 4, standard lot ne yake zuwa a kai. To yawanci mutane wasu har su fara real account sai su yi amfani da wannan lot ɗin, su je su sa standard one lot, nan da nan kuɗinsu ya ƙare idan aka shiga kasuwa ba a daidai ba. To insha Allah a wannan bidiyo za mu yi bayani dalla-dalla akan lot, shi me lot ɗin nan menene, sannan kuma ya ake sa shi, ya ake saita shi. To amma kafin mu shiga mu nuna muku lot ɗin ta MetaTrader 4 inda ake saita shi a sa shi, akwai wasu muhimman bayanai da ya kamata mu fara yi akan shi lot ɗin. To ga bayanan nan da za ku duba ku gani. In muka fara wannan bayanan sai kuma mu zo mu shiga in practical, sai a nuna muku yadda za mutum zai saita lot ɗin nan.
Lot size, ko mu ce adadi. Lot size shine quantity ko amount ko dai wani adadi wanda ɗan kasuwa zai siya ko ya siyar. Shine lot size, adadi da ɗan kasuwa zai siya ko ya siyar. Wani lokaci ana kiransa position size ko trade size, wato adadin da mutum zai siya ko zai siyar. Ko za ka siya ko za ka siyar, to wannan adadin da za ka siya mai yawa shine lot size. Muna da lot size kaloli guda uku. Akwai standard lot size, akwai mini lot size, akwai micro lot size. Standard lot size shine yake ɗauke da unit guda 100,000. A kan MetaTrader 4 za mu gan shi kamar haka: 1.0. 1.0 ɗin nan shine standard lot size. Sai kuma na biyu, mini lot. Shi kuma mini lot size shine wanda yake ɗauke da unit guda 10,000. Shi kuma akan MetaTrader 4 ɗinmu za mu gan shi kamar haka: 0.1 shine mini lot size. Sai kuma na uku, wato micro lot size. Shi kuma micro lot size shi ne yake da unit guda 1,000. Shi kuma akan MetaTrader 4 za mu gan shi kamar haka: 0.01. Wannan shine micro lot size. To bari mu ga kowane adadi, kowane lot size nawa ne adadinsa. Adadi na pip, wato adadin pip ɗinsa da yake a ɗauke da lot size ɗin a cikin ukun nan, bari mu gansu. Shi standard lot size duk one pip ɗinsa daidai yake da $10. Wato duk one pip $10 ne. To idan mutum zai shiga kasuwa da wannan standard lot size ya samu pip guda 50. So in kuka lissafa 50 sau 10 zai zama 500. So in mutum ya shiga kasuwa da wannan standard lot size zai samu $500 a 50 moves, pip kenan. Sai kuma mini lot size. Shi kuma mini lot size duk guda ɗaya daidai yake da $1. Shi kuma a misali idan mutum ya shiga kasuwa ya samu profit na pip 50, to zai zama kenan 1 times 50, zai zama yana da 50, zai zama ya samu riban $50. Tunda duk one pip ɗinsa daidai yake da $1, kun ga 50 pips zai zama $50 kenan. Sai kuma na ƙarshe, wato micro lot size. Shi kuma duk pip ɗaya shine $0.1, wato 1 cent kenan. To shi kuma wannan idan da mutum zai shiga kasuwa ya samu pip guda 50 da shi, to kun ga zai zama 0.1 times 50 zai zama $5 kenan. To in mutum ya shiga kasuwa da wannan ya samu 50 moves, 50 pips kenan, To zai samu $5. Yauwa, kamar dai yadda kuke gani, gashi nan mun buɗe MetaTrader 4 ɗinmu, za ta kawo mu kamar haka. To sai mu shiga kamar za mu yi order kenan. Bari mu shiga wannan currency pairs na farko, gashi nan Euro USD. Yauwa, in kuka kula gashi nan ita ce a farko. To bari mu taɓa. Yauwa, da mun taɓa Euro USD za ta buɗe mana wannan box kamar haka. Gashi nan new order, open chart, symbol da simple view mode. To sai mu shiga open chart tukunna kafin mu shiga order ɗin. Bari mu shiga open chart mu ga ya chart ɗinta yake. Yauwa, kamar dai da kuka gani, gashi nan trend ɗin sama yake yi ko up trend. To idan ba ku manta ba, daga hannun daman mu sama ga wani guri nan, wata alamar plus. To nan za mu taɓa. Yauwa, da mun taɓa ta zai kawo mu kamar haka, market execution. To nan gurin a nan ake sa lot, shine gurin da muke shiga ake yin order ko. Idan kuka kula gashi nan a ƙasa ga buying nan, ga selling. To mu yanzu muna magana ne akan lot. Inda aka rubuta market execution ɗin nan tsakiya daga sama, gashi nan za ku ga wani 0.01 da baƙin rubutu. To wannan shine lot. To gashi nan, idan ba ku manta ba bayanin da muka gama yanzu, gashi nan 0.01 shine micro lot. To ba wai iya 0.01 ɗin ba ne, tun daga 0.01 har zuwa 0.9, kun gani? To duk micro lot ne. Daga dama idan kuka kula za ku ga daga gefe a dama ga wani plus 01 nan da kuma plus 0.01. To nan duk gurin adding ne. Idan 1 lot kake son ƙarawa, 0.1 wato mini lot, in kana taɓa wannan mai plus ɗin za ku ga yana ƙaruwa, gashi nan. Gashi nan. Idan kuma 0.01 kake son ƙarawa, wato micro lot, in ka taɓa na gabansa gashi nan 111 zai dinga ƙaruwa. Wato 0.01 micro lot zai dinga ƙaruwa. Idan kuma ragewa kake son yi, gashi nan a gaba. Idan kana taɓa shi gashi nan yana raguwa, gashi nan yana raguwa. Idan kuma rage shi za ka yi da 1 lot, wato mini lot 0.1 lot, shi ma in kana taɓawa gashi nan goma goma zai dinga raguwa. To wannan shine micro lot. Sai kuma mini lot wanda shine 0.1, gashi nan 0.1. Shine micro, shine mini lot. Sai kuma standard lot da muka yi muku magana shine wato one lot, shine standard lot. To shi ma ba iya one lot ɗin ba ne, har guda 1000 shine ƙarshensa. Gashi nan lot 1000 shine ƙarshe. To duk wannan daga one lot zuwa lot 1000 duk yana under standard lot. To ya danganta da jarinka. Idan jarinka yana da yawa shine za ka sa lot mai yawa. Idan kuma jarinka ƙarami ne sai ka sa lot daidai iya jarinka. Idan kuma jarinka ɗan ƙarami ne sosai shine sai ka sa micro lot, wato gashi nan 0.01 shine micro lot. To yanzu a misali mu jarinmu dai ba wani yawa ne da shi ba. In kuka duba a wannan account ɗin, ina ga bari mu duba mu ga nawa ne a cikin account ɗinmu na wannan. Yauwa, in kuka duba ga balance ɗinmu nan 3,360. To tunda muna da 3,360, za mu iya sa lot kamar za mu iya sa kamar 0.50 haka lot. Bari mu shiga mu ga. Mun shiga order, bari mu sa 0.50 lot. To Za mu iya shiga kasuwa da wannan lot ɗin. Gashi nan 0.50 lot. Har one lot ɗin ma, standard lot, za mu iya sa shi tunda kuɗin namu ya kai har 3,000, dala 3,000. Idan kana da kamar dala 200, to ba a son ka wuce, ba a so ka kai wannan standard lot ɗin. Za ka iya sa lot ɗinka dai mini lot zuwa micro lot, ka zaɓi iya adadin da kake so. To bari mu, gashi nan mun zaɓi 0.50 lot. Bari mu shiga order, bari mu yi buying. Gashi nan mun yi buy. Kun gani? Gashi nan mun yi buy. To mun shiga kasuwa kenan. In kuka kula za ku ga mun fara da, gashi nan, minus 4. To sabida lot ɗin namu yana da yawa shi isa, amma da lot ɗin namu ƙarami ne za mu iya farawa da minus bai fi 0 point wani abu ba za mu fara. To kun gani, gashi nan da alama za mu shiga riba da wurwuri. Yauwa, gashi nan har mun fara shiga riba. To wannan shine lot. Idan akwai mai tambaya kuma za ku iya ajiye mana a comment. Insha Allahu za mu amsa tambayoyinku. Idan wani bidiyon ya kamata mu ƙara yi, insha Allahu za mu ƙara muku wannan wani bidiyo akan lot idan ba ku fahimta ba. Idan kuma an fahimta, falillahi alhamd. A nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokaci in Allah ya ƙara haɗa mu.
Kar ku manta dai ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi mana comment, ku yi sharing domin wasu su amfana.